وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإيمان وتوفنا على الإسلام.
آمين.
اللهم زدنا إيمانا وتسليما وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda alai suke bayanai kan wani hadisi. Farko, wani hadisi ga shi cikin Faidul Ahmadi, wani ba cikin ɗaya daga littattafan wato a wanda ake itimadi da su a cikin musulunci, ma'ana littafi ne wanda kulasa, ma'ana cirowa aka yi daga wasu gurare, cirowa aka yi daga wasu littattafai. Shi ne abu da nake yi. Farko yana cewa an sayyidina Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala: قلت يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أخبرني أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. قال، ma'ana Jabiru ya tambayi manzon Allah su salama, ya annabi, ba ni labari wa Allah ya fara, me Allah ya fara halitta kafin komai? Qala, manzon Allah ce da shi: خلق الله تعالى قبل الأشياء نور نبيك يا جابر. Sai ce min nuri, daga haskensa. Wannan gabar na gama karanta hadisi zan komo kanta, min nuri. Wannan shi ne fitina ta farko wacce ta rikita, ma'ana ta zama da cewa babu wata aya da ta nuni da irin cewa an ciraci hasken manzon Allah cikin hasken Allah ko kuma daga hasken Allah. فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث يشاء وحيث شاء الله تعالى، ولم يكن في ذلك الوقت لوح ولا قلم ولا جنة ولا نار ولا نار ولا ملك ولا سماء ولا أرض ولا الشمس ولا القمر ولا جني ولا إنسي. فلما أراد الله عز وجل أن يخلق الخلق، yayin da Allah ya nufi, a lokacin ba komai, ba duk wani halittun da na lissafa, yayin da Allah ya nufi ya halicci halittu, sai hadisi ke cewa fa qasama zalika nura arba'ata ajza'i, sai Allah ya raba hasken nan gida huɗu. Kan go faj'ala min al-juz' al-awwal al-qalam, sai Allah ya halicci alƙalami daga juz'in farko. Wasani al-lawha, na biyu sai aka halicci allo. Wasalis al-arsha, na uku aka halicci al'arshi. Summa sai ɗaya irin, summa qasama al-juz' ar-rabi, shi wannan kashi ɗaya sai aka raba shi gida huɗu, ila arba'ati ajza'in, zuwa gida huɗu. Fakalaqa min al-awwal, sai aka halitta daga kashin farko hamalat al-arshi, mala'ikun da suka ɗauki al'arshi. Wa min as-sani al-kursi, daga biyu na biyu aka yi kujera wacce Allah ya cewa wasi'a kursiyyuhu sama'a wal ard. Wa min as-salis, daga nan kuma baqil mala'ika, sauran mala'ika. Kun ga halicci hamalat al-arsh, kuma baqil mala'ika, sauran mala'iku da suke yin ayyuka da Allah ya musu umarni, sai aka halicce su da wannan kashi. Wa min al-qato kaji, sai an ƙara raba wannan gida huɗu. Min al-awwal, na farko sai aka samawati. Wa min as-sani sai aka al-ardin, aka kasai baki ɗaya. Wa min as-salis, na uku aljanna wan nar, da haske ɗaya. Sai ɗaya ƙara raguwa. Summa qasama al-juz'u ar-rabi arba'ati ajza'i, sai aka yi raba wannan shi ma gida huɗu. Fa khalaqa min al-awwali, Nurul absar ko nurul absar, nurul absar mu'minin, hasken maganin mu'mini. Wa min as-sani, juz'i na biyu da aka raba shi ma sai aka mai sai aka nuru qulubihim, hasken zukatan mu'mini. Wa huwa ma'rifatun billah, shine sanin Allah, ilimin sanin Allah. Wa min as-salis, sai aka daga na uku kuma sai aka yi nurul alsinati, hasken da suke cikin harasa. Nur alsinatihim zati an yi rubutun kamar da daidai ba, nur alsinatihim, hasken harasan mu'mini. Wa huwa tauhidu, shine abin da suke faɗa na tauhidi, kada Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisi na farko da aka fara faɗa ciki, shine ma'ana hadisin yanda yake. To abin da zai rikita da ke cikin wannan hadisi, sai mu duba mu gani. Duk wanda yake cewa akwai hadisin nan, za ga da yawa, za ga a cikin sufaye. Na tabbata mai jayayya kan cewa eh, ya tabbata hadisin akwai shi, na san bai kai Suyuɗi ba kuma bai kai Gumari ba, amma mai Gumari ya faɗa akan hadisin, saboda yana maganar magabata ake ɗaukowa, ba magana ta za a ɗauka ko ta. To ba ni na fara rubuce shi ba, wanda ya fara rubucewa Imam Suyuɗi. Imam Suyuɗi cewa yi wa qala Imam Suyuɗi fil Hawi fil Fatawi, a cikin littafin Sahawi fil Fatawi, sai ce laisa lahu isnadun yu'tamadu alayh. Wannan hadisin kaf kwata kwata ba shi da isnadi da za a iya dogaro ma a tabbata a ce akwai hadisi. Haka wannan shi ke nuna babu shi. Suyuɗi ya yi gaskiya, Suyuɗi ya yi gaskiya, dan hadisi da rakaka irin wannan baya tabbata a ce magana annabi ce. Duk magana da ka ji ta da rakaka, wallahi ba ta manzo Allah ba ce. Magana rakaka ma ba ni na faɗa ba, magabata ne suka faɗa. A sai ƙara cewa wa huwa hadisun mawdu'un. Suyuɗi kenan. Na ga magana ta ma ta zo ƙarshe tun a nan. Abokin mujadala sufi ne, amma ga shugaban sufaye can tun kan Shehu Tijjani, Suyuɗi ya riga zuwa, ya ce hadisun mawdu'un. Kuma shi Suyuɗi ɗin nan mujtahid, ya kai matsayin mujtahidi, ya ce hadisi ne mawdu'i, ma'ana tatsuniya ne, ƙarya ne, babu shi, kage ne. Wannan magana Suyuɗi kenan. Ya ƙara wata magana a kai. Kaga magana biyu ko? Ya ce laisa lahu isnadun yu'tamadu bihi, ya ce wa huwa hadisun mawdu'un, biyu duka a cikin Hawi. Sai ce fal jumlatu hadis, fal jumlatu, abin da za a ɗauka jumla na ma'anoni ko na maganganu akan wannan hadisi, sai ce fal hadisu munkarun. Sai wannan hadisi a wajen malaman ilimin duniya kaf munkari ne, bai cancanta ma ka dinga ba da labarinsa ba a matsayin sunansa ilimi. Ya ƙara kuma cewa mawdu'un, kaga ya ƙara maimaita mawdu'i a bigire da biyu. Sai ce wala asala lahu fi shay'in min kutubis sunna, ya ce ba shi da asali kaf a cikin littattafan sunna. In aka ce littattafan sunna, za ka yi cewa kutubu sitta gaba ɗaya, littattafan nan gaba ɗaya babu wani hadisi a ciki. Littattafan da musulmai suka ɗauka a matsayin bayan Ƙur'ani su ake sawa a gaba, da aka ba shi da asali. Wannan ya zo cikin Hawi lil Fatawi a mujalladi na 1, shafi na 325. Shi kuma Gumari cewa yi, idan kai mai yabo ne ma ka ɗauka a matsayin shi hadisin yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma har kake gina yabon Annabi a kai, sai ce wala yakunu madhuhu alaihi salatu wassalamu shafi'an lahu. Shi mai yabon Annabi da wannan hadisi, to yabon annabin ba zai zama sa sanadiyar ceto ba, da domin shi yabon an gina shi ne fil kazib alaihi sallallahu alaihi wasallam, an gina shi ne akan ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ce illa an ya tuba, har sai in ya tuba. Lokaci yayi da haka, illa an ya tuba, sai in ya tuba.
Haka shi shehi, in Allah ya sa ya rasa wata hujja, to illa an ya tuba da sauran wanda suka fahimci cewa hadisin hadisi ne, sai an tuba. Wassalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Yan uwa, gashi mun saurari yan uwa Malam Uthman ya yi mana bayani akan yadda hadisin yake da kuma yadda malamai suka rushe shi, cewa wannan hadisin ma babu shi kuma babu asali da shi a cikin littattafan musulunci, kamar yadda ya kawo mana har ya bayani akan littafin Suyudi Alhawi lil Fatawi. To alhamdulillah, za mu tafi ga Malam Shehi, za mu baka dama. Kaji Malam Usman ya ce wani hadisi fa babu shi, kuma duka malaman musulunci sun rushe shi, babu wani asali a kansa. Za mu ji kai kuma minti 10 ka, me za ka ce?
To bismillah, astaghfirullah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar wannan zama saboda tabbatar da hadisi ko babu shi. A ba zan tsaya karanta hadisi ba, kamar yadda Malam Usman ya riga ya karanta shi, ya wadatu saboda amfani da lokaci. Kuma ba zan fara kai hari zuwa ga duk da ya ce zai dawo kan wata nukuta min nuri, ina fatan ya dawo insha Allah, in ya da sai mu koma magana. A shi wannan hadisi, kamar yadda Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi, ba kamar yadda faɗa ba asali ba ne, tabbas ba asali ba ne ba. Shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta haihuwar Annabi, sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata. Da na ce daga littattafai na magabata, idan aka ce babu abu, to ba yanda za a yi a ce an je wani waje an ɗauko shi.
Su za ka
Yawwa, idan aka ce babu abu, to babu wanda za a ce je ka ka ɗauko min abu kaza, ko kuma shi Shehu Ibrahim da ya ɗauko, tun da ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi, sai mu tafi ta can ɗin. Shehu Ibrahim da ya ɗauko, duk da bai bayyana cewa a ina ya ɗauko wannan hadisin ba, insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin, mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa. Alhamdulillah, shi wannan hadisi na Jabir, duk wanda ya kawo an same shi, kuma malamai da dama na addini wanda suke suka ne a ɓangaren hadisi sun kafa hujja da shi kuma sun kawo shi a cikin littattafansu. Zan fara da wato babban malami masani na hadisi wanda kaf malaman ilimi sun san shi, musamman na ɓangaren ilimin hadis. Kuma kamar yadda aka sani, Imam Bukhari da Muslim ma suna yin ruwaya daga maganganunsa, shine al-Imam Abdulrazak As-San'ani, wanda rasuwarsa shekara 211 ne bayan hijira. Shine ya kawo wannan hadisi a cikin musannafin shi. Imam Abdulrazak As-San'ani ya kawo wannan hadisi da wannan lafazi kuma da sanadinsa ya kawo shi. Na farko kenan, kamar yadda Malam Usman ya ce babu shi ko, to Malam Abdulrazak As-San'ani ya kawo shi a cikin littafinsa Musannaf. Kamar yadda alhamdulillah muna tare da malam, ya san me ake nufi da musannaf ko littafi ne na hadisi. Akwai maratibu, akwai littattafai da ana samu wannan a ce masa musannafi ko musnadi ko sahihi, kamar irin Sahihi Muslim ko Sahihi Bukhari. Akwai musnad na Imam Ahmad, musannaf na shika wato gashi shi na wato Abdurrazak kenan da nake magana akai. Da haka Abdurrazak yana da musannaf, kuma wannan hadisin daga shi ne aka samu shi. Yanzu kuma zan tafi ga malaman da duka suka ambata, don ba zan ɗauki Shehu Ibrahim ba, kamar da ya faɗa ba asali ba ne. Zan tafi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim wanda sun ɗauko wannan hadisin sun yi magana a kai. Na farko na fara kawo malami wanda a cikin musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi, shine Abdurrazzaq As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafkudi. Na biyu akwai Imamul Baihaqi, ya mutu a yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafinsa Dala'ilin Nubuwa, inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma ya gaba, wanda in mun zo za a buɗe abin da ya shafi magana akan hadisi, sai mu tattauna akan abin da su suka magana ɗin. Sai wanda malam ya kawo shine Imam na Suyuɗi, ya rasu a hijira ta 911. Amma kafin mai gaba, ina so a nan In fara haska wa Malam Usman wata ka'ida ta malaman hadisi. Shi malamin hadisi, ma ko in ce malaman hadisi, musamman ɓangaren jarhi da ta'adili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi, to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi, wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim, bin Hajar al-Asqalani, Imam na Ahmad bin Hanbal. Waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi, to wannan hadisin ingantacce ne. In kuma da'afa shi suka yi, to mai rauni ne. Da haka idan suka zo suka kawo hadisi, wani na ƙasansu ya zo ya saba musu, to a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin to afuwa, ayi afuwa, wa ana gabatar da ana yin tarjihi ne idan aka yi muƙarana tsakanin malami wanda yake ya yi magana akan na ƙasansa ko na samansa. An fahimta? Wannan kenan. Da haka shi yasa na tsayawa ne na ɗan yi bayani. Da haka Imamu na Suyuɗi, kamar yadda na kawo shi, afuwa, Bai Haƙi da nake magana akan shi, ya rigayi Imamu na Suyuɗi, kuma ya kawo hadisin a cikin Dala'ilin Nubuwa, kuma bai bayyana cewa hadisi ne maudu'i ba. In aka ce mu hadisi maudu'i, hadisin da babu shi, ke kirarsa aka yi kawai aka faɗa. Da haka wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku shine si Imam na Suyuɗi ya kawo shi a cikin Hawi kamar yadda ya faɗa, sannan ya kawo shi a cikin Khasa'isul Kubra, littafin sa ne. Ya kashi a cikin Hawi, ya kashi a cikin Khasa'isul Kubra. Amma za mu dawo akan maganar da shi ya faɗa ta shi ta ita Imamu Suyuɗi. Sannan za mu koma gun Kastalani, wanda ya rasu a shekara ta 923. Marubuci ne, an san shi, malaman hadisi sun san shi, ya yi ishara da wannan hadisin. Sannan za mu koma wajen Halbidu da ba zan tsaya yi magana a kan shi ba saboda yanayi na wato lokaci, kan ci da lokaci na. Akwai Imam na Ajluni, ya kawo hadisin, shi kuma ya yi wa fati a shekara ta 1162. Ajluni duka malaman hadisi sun san shi a ɓangaren da'afawa ko sahawa. Malam Ajluni, wanda inda ma ya kawo wannan hadisi shi ake akwai littafi Kashful Khafa, ya kawo shi a cikin Kashful Khafa. Shi kuma wannan littafi Kashful Khafa, Imamu al-Ajluni ya yi rubutu ne akan tattaro hadisai waɗanda suke sahihai da da'ifai da waɗanda suke wato maudu'ai. Ya kawo hadisin da isnadin wato abinda wanda na fara yin magana a kansa shine Musannaf nawa na Abdulrazak. Ya kuma jingina isnadin, ko in ce ya jingina hadisin da Abdulrazak, shi Ajluni. Ina ƙara jaddadawa, Ajluni malami ne na hadisi, malami ne na sahahawa da da'afawa. Ya kawo hadisin kuma bai ce hadisin da'ifi bane, bai ce maudu'i bane, bai ce kuma me a munkari bane ba, kamar yadda malam Imam Nasiri ya faɗa. Da haka wannan kenan. Wannan su ne malaman da a yanzu zan kakkawo malam, kamar yadda ya ce babu wani malami ko kuma babu wannan hadisin a cikin sauran littattafai na a'imma da suka gabata. Yanzu to na kawo masa su, ina so malam ya gaya mana shin ta ya aka yi da ya ce babu su, kuma a cikin waɗannan littattafan aka samu hadisi wanda dukansu da suka kawo, in magana ne ta rauni, ɗaya sun yi magana akan rauni, amma babu tsakanin da Imam al-Ajluni da shi Bai Haƙi da na kawo, ba wanda ya ce hadisi ne maudu'i. Mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam na Suyuɗi, shine ka ce kamar yadda ka faɗa, wanda alhamdulillah ma a yanzu ga muna da Alhawi lil Fatawi, muna da shi, za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da ya zai kafa mana hujja da shi, ga Hawi lil Fatawi. Da haka bi ma wancan insha Allah, kamar yadda na kawo Dalailin Nubuwa, ko na kawo na littafi na Kastalani, ko na kawo na ainihin afuwa yake da suna na ba musamman ba, shi da abu na farko da na fara kawo. Na kawo magana ta malami wanda yake shi ne na uku da na fara yin magana a kansa, a afuwa, na huɗu, Kastalani. Sannan na kawo shi magana ta huɗu ta Ajiluni.
Da na ce shi malamin hadisi ne, shi ma bai ce hadisi ne maudu'i ba, kuma malami ne mai da'afawa da saha. Da haka da wannan nake bayyana wa Malam Usman cewa wannan hadisi samamme ne, kuma duk littattafan da na ambata masa suna nan, za a iya zuwa a duba idan da akwai su, in babu za a iya tabbatarwa. Kaga maganar a ce babu hadisi, yanzu idan ƙarya ne musu, kamar yadda ya ce duk a littattafan malamai babu wannan hadisin, to na faɗi malamai aƙalla guda huɗu ko uku, duka kuma na faɗi littattafansu wanda za a shi Malam Usman zai iya zuwa ya duba don ya tabbatar akwai ko babu. An fahimci wannan magana? Wannan shine abin da yake ƙasa. Lokaci yayi.
To alhamdulillah, mun ji bayanai daga dan uwa Malam Tajul Izzi, inda yake bayyana mana cewa wannan hadisin akwai shi, har ma ya ambaci inda aka ce akwai wannan hadisi, wato kamar shi ma yana tabbatarwa cewa akwai shi, kamar yadda Malam Usman ya tabbatar cewa babu a cikin bayanansa. To alhamdulillah, saura zagaye na biyu, za mu je ga dan uwa sai Malam Usman.
Alhamdulillah.
Kana da minti 5 a yanzu da za ka yi ɗauraya akan abubuwan da ya faɗa.
To, alhamdulillah. Wato duba ga abin da ta kawo ya taimaka mu. Abin da ce babu shi, in ana maganar hadisi akwai kutubu sitta, in baka same shi nan ba to babu shi. Kutubu hadisan da aka yadda da su a cikin musulunci. Wani ya yi wata magana, asalin maganar nan Ibn al-Arabi ne ya fara faɗarta. Shi wani hadisi Ibn al-Arabi al-Hatimi shi ya fara faɗar wannan magana. Kuma shi Ibn al-Arabi, wato jazman duniya ta yi masa shaida da cewa shi mushriki ne, da abin da yake faɗa cikin wato Jawahirul Ma'ani, yana cewa alkaunu ba alkaunu kullu huwa Allah ba, inna ma'ashara al-arifuna nara kullu shay'in huwa Allah. Wannan mutum ne bai kira hadisi, shi ya fara maganarsa. Sannan sai aka zo kansu wayannan malaman da suke duk wanda ya kawo ba sika ba ne wanda ake dogaro da maganarsa. Ajiluni ne ya kawo, da ya karanta Ajiluni ba zai taɓa magana akan Ajiluni ɗin ba. Ajiluni na cikin mutanen da suka ƙaryata hadisi. Duba lambar hadisi ko a ce wani ya taɓa magana akan kaza ba shine hujja ba. Yana da ka ɗauki littafin karanta Ajiluni, in kai fashi aka to yanzu ka ci amana Ajiluni, saboda shi korewa ya ƙare, ya ce laisa lahu aslun, laisa lahu aslun. Kamar yadda aka ce hadisi laisa lahu aslun, to babu shi a cikin kutubu sitta. Amma ina so ga shi a zaune, in akwai inda yake a kutubu sitta to ya nuna mana wannan. Na ce babu shi a kutubu sitta. Sannan wannan hadisin abin da isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wataala suka ruguje hadisin baki ɗaya. Saboda duk hadisi baya, hadisi da ya inganta baya karo da Alkur'ani. Idan ka ga hadisi, kam ina malamai suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilam ya malaman musallahu suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina rikita, ina karyata Alkur'ani, fa alam, ya kai dan uwa, ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin zai zama ƙarya. Suratul, wato suratul Alaq, shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan aka ce da haske. Suratul Alaq sai Allah ya ƙaryata haka, ba annabi baya magana, Allah ya ƙaryata shi. Inda gane hadisi hadisi ne, kaga yana daidai da abin da ma'anonin Alkur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya ƙarfafa aya, aya ta ƙarfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya, to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana, Ubangiji yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Allah ne ba ko ya ce Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul Tariq sai Allah ya ƙara cewa bal yanzuru al insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi. Allah ya ƙara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi, mai tuntukuɗa juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam. Shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa na kasancewa mawdu'i, ba a aiki da shi.
Sannan maganar ajili ne da na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko, to in kana magana da irin wannan hadisi na Jabir kana aiki da shi, ya ce kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi annabi ƙarya.
In ji shi a
In ji Sagani, magana Sagani, wani magana Sagani. Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin. Na to na nuna duniya cewa ni kaina na yi baitoci a kansa, amma da na yi karatu sai na fahimci ba daidai ba ne.
Lokaci.
Duk hadisin da ke warware aya, sauran minti 2, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko yake warware maganganun annabi tabbatattu, to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari, ya ce kullukum min Adam, sai ce wa Adama min turabin, sai ce inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya karyata wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta.
Afwa.
Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba wa Qur'ani. In kaga hadisi na saba Qur'ani, in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu mawdu, ƙarya ne. Da haka abin da ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu sitta babu. Idan akwai ka kawo. Wannan kutubu sitta ne wannan.
To alhamdulillah.
To kawo kutubu sitta.
To alhamdulillah. Mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya kwana wajen ƙara da'ama hujjarsa ta cewa wannan hadisi wato ba tabbatacce ba ne, saboda ya saba Qur'ani, kuma shi kansa Ajluni da malam ya bayani akai ya saba. So za mu je wajen malam Shehi, kai ma kana da minti 5 da ya rage maka.
Rage waye?
Eh.
Salamu alaikum. Gaskiya an samu saɓani. Malam ya yi wa ya ce Ajluni ya ce ƙarya yake yi, ko kamar Ajluni bai ce in kai wannan hadisi na ƙarya ba ne, amma ba wannan magana ma nake so na kalla ba. Abinda nake so na kalla, ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin Suratul Alaq. Allah subhanahu wataala ya ce ya yi halitta kalakahu min ma'in dafiq ya kharuju min bayna sulbi wat tara'ib. Wato idan ya faɗi wannan maganar, kamar yana rubuce ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kafin ya yi halitta, sai da ya fara creation na wasu abubuwa, kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi Malam Usman kullum yake ƙoƙarin korewa cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicci hasken annabi da farko ba. Aya duk da ba ma sai na buɗe wani maraji a nan ba. Ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa akhadna misaqan nabiyina. Idan muka ɗauke ta da farta wa mala'ika ya ɗebo mai ƙasar, ya sarrafa ƙasar, sannan ya yi annabi Adamu, sannan bayan ya yi annabi Adamu ya halicci wa Hawwa'u daga jikin annabi Adamu. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na a yi halitta, na a yi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan malam yana magana cewa duka abin da zai zama tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan kenan. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi me a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba ko in ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan nan, bayan ya halitta annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma a shine a alkhalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma lizalik akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun ne fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Mahmud, ka samu
Malam, mintuna ka sun cika, kai ma ka tsaya. To alhamdulillah, yan uwa, mun ji kowanne ɗarafi daga ɓangaren su.
Bayan wannan.
Ɓangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya kamar yadda na saurara yanzu, na yi zaton yadda tattaunawar tasu za ta kasance ba a irin wannan tsarin ba. Ai zatona yadda kowa ya cika da tumbatsa, in ya faɗi magana zai nuna mana ita. Gata sai ya ce ga gurin, Ga kuma inda take. Haka na so a ce tattaunawa ta zamo haka wallahi.
Na nuna Na nuna wannan.
Wando da hakan ta tabbata.
Ta ɓangaren mun cika mana.
A ai abin da ka kawo nassin hadisin ne shi na asalin wancan littafin.
A duk abin da malamai magabata suka faɗa na kawo shi ga shi a rubuce.
To ai a rubuce mu ba ku nuna ba, kuma nan na ga cikin littattafai kun zo da su.
A ni na nuna, ina duba, ina karanta.
A ba nuna aka yi ba. In malam yana buƙatar shawahid ne, to kamar yadda afuwa tunda malam ta baya yana buƙatar shawahid za mu iya raina.
Duk wanda ke buƙata zai iya samu.
Eh, kun san.
Abin da na so a ce da in mutum ya ka ai ba wani debate ba ne ba, hujja ce. Sai ka ce a littafi kaza da na faɗa, Alhawi lil Fatawi misali, a mujalladi na kaza, a shafi na kaza, gashi, sai ka ɗauko ka nuna mana.
Haka muka na nuna na faɗa.
Misali a takarda ce, ai takarda ko kowa zai iya yi.
Takaicewa ne akar makalla.
Misali ne ina so, ina zuwa zan baka dama. Abin da na so a ce ni daga ɓangare na na tunanin abin ya zamanto haka, sai daga kawai kowannen su ardin abin yake yi, yana faɗar sunayen littattafai kamar ka ce wato ainihin da haddace abubuwan su. To alhamdulillah, Allah ne saka muku da alkhairi.
Hawi din shafi na 325.
Kowa ya yi. Littafin ne babu kawai ba ku zo da shi.
Masu saurare su duba.
Na so a ce kun zo da shi.
Masu saurare in suka duba za su gani.
Shi ne zai ba mu waraka sosai a cikin wannan, amma babu komai.
Ai takaicewa ne wannan.
Ai mintunan ku ya kare, wannan ko mintunan mu ne. To da ni na so a ce tattaunawa da haka ta zama, wato da ta fada ta fi ba da true picture na abin da kowa ya faɗa.
To amma kan kala.
A ba na so a yi magana a yi abin da na so a yi kenan. Da na so a ce kowa in ya faɗa abin da na ce kaza a littafin musannaf da ka kawo, sai a ce to gashi kuma ya ce kaza. Misali a Dalailin Nubuwa da na faɗa, mujalladi na kaza, kuma gashi. A Jiluni a littafin sa Kashful Hafa da na faɗa, kuma gashi. Na so a ce haka kuka yi. Da malam ya ce a cikin Hawi lil Fatawi, sai ya ce mana haka yake, kaza ne, sai ka kuma ga gurin. Saboda abubuwa duniya ce take kallon ku, kuma kuna so ku fitar da mutane ne daga cikin wani hairani wanda ake cikinsa, wanda ba ku kaɗai ne ƙarshen wannan magana ba a wannan, don magana ce ta ilimi wanda malamai da yawa kowanne ɓangare sun yi maganganu a kansa, illa iyaka dai a kowa ya ardin hujjarsa da kuma dalilansa. Amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su, amma da hujja da aka ce ɗin a kawo, kowa ya zo kuma ya ce ga gurin, ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta. Kuma harka ta zamani ɗin mutum ma zai sace, la'alla ya saco abin da ba daidai ba ne ba. Amma inda nushar ka zo mana da ita, ka ce abu kaza kaza ce, kuma ga inda na faɗi ta, ga abu wannan, ina ganin da ya fi fito da abin clearly yadda yake. Amma ba hakan, gaskiya kun yi ƙoƙari kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Akwai dan uwana sai Jimala Ali, shi ma na san lalle na da waɗansu mutaba'at da kuma abubuwan da ya kamata ya ƙara haskawa a cikin wannan.
To Allah ya saka da alkhairi, dakta. Kuma kamar yadda kai bayani haka ne, amma ni abin da nake so ɗan yi magana fage, in aka ce na ɗalibai ne na ilimi, to idan ka ba kai istishhadi, ya kamata a ce duk wanda zai shigo wurin na matsayin shi ɗalibi ya shigo da takardar rubutu. Wanda ake buƙata idan ka kawo littafi, to ka ba da mu'allifi na wannan littafi, kuma ka ba da mujalladi na wannan littafi, ka ba da safha, idan akwai ɗaba'a ka faɗa. Wannan duk duniya ta yi da wannan ilmanci. Kamar mu da muke karatu na nizamiya na jami'o'i, duk abin da ake nema ka riƙa referring. Duk abin da ka kawo ya zama cewa kana documenting cewa source to the source, ka ce ga source da ka samu shi, ya rage ga wanda ya ji din ya duba zai gani. Saboda yanzu yadda ilimi yanzu, wai na abubuwan da suke kawo, misali aka ce kowanne sai an kawo littafi kuma an ce ga wurin, ga wurin, ga wurin. Duk da tattaunawa da ta yi gajarta, abin zai ba da wahala. To shi yasa irin wannan tattaunawa tana buƙatar ɗaliban ilimi. Idan akwai ɗaliban ilimi dama su za su ɗauka, sun san wannan abu. Kuma amana ilmiya, duk wanda ya san amana ilmiya, ka ɗauki wani abin da ba malami ya faɗa ba ka nasarta masa shi, ka ce ya faɗa, wannan ba ƙaramin abu ba ne mai girma a wurin Allah da wurin kuma al'umma, ballantana haka jingina wa Allah ko manzansa. Saka yana daga cikin alama ilmiya, duk abin da zaka kawo ka tabbata cewa kana da hujja akan waɗannan ababe da kawo. Kuma wannan tattaunawa, alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa tsammanin ni ma za a tattauna a haka ba. Yanda abin ya tafi, insha Allah na ji daɗi yadda aka tattauna, kuma Allah ya so ya yarda muna sa ran nan gaba za a yi tattauna irin wannan, a samu dama tun da yanzu ne farko, dole za a samu wasu 'yan shi yasa ya koda a jami'o'i akan yi proposal defense. Shi proposal defense dama baka shirya baka yi ɗalibi, zuwa za a tattake ka. Kaga lokacin da za ka yi internal, shirin da za ka yi ai ya sha bamban da proposal defense. Haka zo external kuma dama already ka riga ka goge. To yanzu muna ɗauka kamar wannan an ɗan fara ne, Insha Allah nan gaban an zo yadda za a inganta abin da yadda za a gudanar da abin, wala Allah zai fi haka tun da ka tare da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.
Yawwa, kaga yanzu kowa ya yi mana ardin abin da yake tare da shi, sannan kuma ya faɗi maraji. Wataƙila zama na gaba da za mu sakan zama da za a yi, za mu nemi ingancin abubuwan da kowa ya yi ardinsa. Haka ne da malami, kowa ya yi ardinsa zai ce to ni da na ce abu kaza ingantacce ne ko bai inganta ba, ga malaman da suka ra'afa shi, kamar yadda dan uwa Malam Usman ya bayani cewa malami kaza ya ce to amma zamani ne ake ciki na wato waɗanda ba su da ilimin sun fi masu ilimin yawa. Kamar mu da ba mu da ilimin, za mu so in an faɗa a nuna mana a ce ga wajen. Ai matsala ce ake yanzu in ka faɗa kowa zai iya ƙirƙirar ma abu ya faɗa, kowa zai iya faɗa kuma ya ce gashi a guri kaza a guri kaza. Amma an ka zo min da nusha ta littafi, na san ba daga gidanku ka zo da shi ba, ko baka isa ka je ka kirkire ta a fito maka da ita a yanzu kafin a zo wannan lokacin ba. Amma malami kaza mashahuri ya ce abu kaza ba daidai ba ne, wannan abun bai inganta ba ko wannan abun ya inganta. Wato sai a ji malamai shin sun yi hukunci akan wannan matsalar, menene hukuncin malamai akan su, kuma ga dalilan kowa, ga inda kowa ya ciro abun. Ina ganin ake wannan gaskiya za ku ƙara haskawa mutane wannan tattaunawar taku, kuma za a ƙara fito da wasu abubuwa na ilimi. Kuma kamar da muke muku yan uwa masu kallo, ba wani tashin hankali ba ne, wannan matsala ce ta ilimi wanda kuma dama ta gaji haka. Mu a Kano an sha yin haka. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Yusuf Ali, lokacin da yake cewa anewa Allah wasiƙa, kaga ya faɗi wannan magana, aka tari malamai yu yu, aka ce har gaban sarkin Kano, kaza kaza kaza, ya ce eh shi ma fa ba fa shi ya faɗa ba, kaza ne, Allah ya ji kansa, kaza ne, ga inda ya gani, ga inda ya gani. Saboda haka an saba irin wannan. To amma dai yanayin musamman su wayannan manyan sha'irai namu wanda a dukkaninsu kowa ya musu shaida da cewa suna son manzan Allah, kuma sun zo ne domin kariya ga janabi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan farawa ake gaskiya, kuma mun ji dalilan kowa da ardin kowa. Insha Allah, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu nazzama abin yadda kowa zai zo da hujja da dalilai wanda suke gamsassu daga inda yake madogararsa. In ya so wataƙila za mu ƙara faɗaɗa abin, mu samu masana a ɓangaren hadisi sosai kuma su yi hukunci akan yadda malamai suka yi hukunci akan wannan ƙadiyya, domin wannan ƙadiyya ce da take wato tana da faɗi da gaske gaskiya, kuma malamai da yawa na musulunci sun tattauna a kanta. To zai yi kyau mu ɗan ƙara faɗaɗa, ba magana ce ta rigima ba. Kai jahili iri na da baka da karatu bai kamata ka tsoma musu baki a ciki ba, ka ƙyale wayannan manyan su yi maganar su, mu karu mu amfana da abin da kowa zai faɗa a cikin su. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Usman, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Eh, ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a, ku gaisa.
Kafin a gaisa da Allah, ina zuwa.
Eh.
Ina zuwa. Hajiya nan ka. Masu saurare su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da aka mu bari bayan za a gaisa ba. Har sai wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗoro.
Malami.
Kwarai kuwa.
Kaji abin da malam
Wani Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita.
A Malam Usman, kai Idan mutanen da suke da yawa, kana ji Malam Usman, kai haƙuri.
Da na shigo kuma na yi sallama. Kana ji malam? Da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Mutane da suke kallon ku a cikin wannan
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rubuta juna. In an fahimta.
Ba ruwa muka ce ba, gaisawa za ku saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen matsalar da bayanan da suke kunshe da ita
Kowa a cikin su zai yi tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu.
Babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa ma
sallallahu alaihi wasallama. To su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi Wallahi na rantsi da Allah, abinda nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah da ta manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta, fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai kake tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Wai me
Qur'ani gashi abu akan kaza shi ya kwanta munaza.
Wallahi tallahi.
Me hikimar zama mu a nan gurin ne?
Wallahi tallahi ina zuwa.
Eh?
Ai hikima ta ne, hikima ta shiriyar al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna za a je.
Ai, tunda kuka neme mu zo mu zauna. To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Katse.
Mun kawo.
A ina ka kawo? Nuna inda ka kawo, muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah da ka kai kake so ma.
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a, kana ce mana
Ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da ku, ku ba kun yi magana, ina zuwa malam.
Da Allah aka rubuta yau tambaya ɗaya.
A ba zan
Ai abu ai ya tambaye ni.
Ba ni za ka tambaya ba.
Ya ce nuna mar inda ya zama shirka.
Ka nuna mana inda ya
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce waj'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin.
Malam Usman.
Allah ya ce duk wanda suke wa annabi suke cewa Allah yana da juz'i, to hakika kafirci ne mabayani.
Ya katse.
Wannan shine ayar Allah.
Malam Usman, abin da
Da alhamdulillah, mun ji daɗi, mun wata dama mun san da abin da yake kafirta
Idan fa kuka ci gaba da wannan.
Allah ne ya gafarta.
Ga tafsiri ai ga tafsiri.
Ai ka baka buɗe ba.
Gashi gashi, yanzu za mu karanta.
Ko ya ku shugabancin mun ya kasa. Abu shugabancin mun ya kasa.
An zo inda ake.
Ba dama a karanta. Kuma ba mu dama mu ɗauka.
Wannan mai ya katse ne mana. Duk an katse.
Abin da yake na wanda da aka naji ko mai dai na
Malam Usman, ba ku kyauta mana ba. Wallahi wallahi ba ku kyauta mana ba. Kuma ba ku yi harka ta mutuntaka da dattako ba. Ba ku nuna ta a nan gurin ba. Kuma kun nuna mana cewa ku yara ne. Ba gaskiya kuke nema ba. Ya muka girmama ku, mu mutunta ku, mu zo mu saurare ku, mu ba ku ka'ida da rules. Ku yi wannan abin. Mu tsaya mu saurare ku, ba mu yi hukunci akan kowa ba. Sannan kuma da wannan.
Allah ya saka mana.
Ina zuwa, ba na son wata magana.
Shi ya fara
Shiru da bakin ka da Allah.
Wannan shine rashin girmama mun da kuka yi. Wannan shine rashin martaba mu da kuka yi. Ina menene?
Yayi shiru don Allah, kowa ya shiru.
Malam Usman, yo Allah, jama'a ku masu hankali, me illa dan zarar an ce ku gaisa da wani? Shin kana yin abin nan dan kanka ne? Akwai wanda na faɗa kafin ne akan ka ba zai iya mutuwa. Me in ya ga dan uwanka musulmi kuna yaban manzon Allah, kun zo kun tafke kun gaisa da shi, sai me? Ina cewa wannan abin mun yi muku shi a Saudiya. Duk nan ba wanda yake nan a cikin su. Kun zauna da ku a Saudiya, kun rungumi juna, kun gaisa da junanku.
Wannan baka katse ba.
Wannan abu duniya ce take
Premier Radio.
Nagari na kuwa.